A cikin wata ƙaramar unguwa a Kano, akwai wasu 'yan uwa biyu, Maryam da ƙanwarta Hafsa. Bayan rasuwar iyayensu, Maryam ce ta zama uwa da uba a rayuwar Hafsa. Rayuwa ba ta yi musu da sauƙi ba. Maryam tana da ƙaramin shago, tana sayar da kayan abinci kaɗan-kaɗan domin su samu abinci. Duk da wahala, ba ta taɓa barin Hafsa da ta rasa makaranta ba. Hafsa kuwa yarinya ce mai basira da buri. Kullum tana cewa, "Yaya, wata rana zan je ƙasar waje in zama babbar likita." Maryam kan ta yi murmushi ta ce, "Ki yi karatu kawai, ni zan tsaya miki." Shekaru suka wuce, Hafsa ta kammala makaranta da sakamako mai kyau, har ta samu gurbi karatu a wata jami'a a London. Farin ciki ya cika zuciyarta, amma akwai matsala guda ɗaya: kuɗi. Maryam ta yi tunani sosai, ta kalli rayuwarta, shagonta, kayan ɗaki da ƙaramin filin da suka gada. Wannan ne kawai abun da suke da shi a duniya. A ƙarshe ta yanke shawara mai nauyi, ta fara sayar da komai. Mutane anguwa suna magana, wasu suna cewa ta yi kuskure, amma Maryam ta ce, "Rayuwar Hafsa ta fi komai a gare ni." Da ƙyar suka tara kuɗi, ta tura Hafsa zuwa London. Ranar tafiya, Hafsa ta rungumi Maryam tana kuka ta ce, "Na rantse ba zan taɓa mantawa da ke ba." Maryam ta amsa da murmushi mai cike da hawaye, "Ni nan zan jira dawowanki." Da farko komai yana tafiya da kyau. Hafsa tana kira akai-akai, tana tura saƙonni, har ma tana aika ƙananan kuɗi. Maryam tana farin ciki, tana cewa, "Alhamdulillahi, ƙanwata tana lafiya." Amma a hankali abubuwa suka fara sauyawa. Kiran Hafsa suka ragu, saƙonni suka yi ƙasa, kuɗin da take turawa suka tsaya. Maryam ta fara jin damuwa, amma ta ƙarfafa kanta, wataƙila tana cikin wahala. Ta kira sau da yawa amma babu amsa. Daga ƙarshe Hafsa ta aiko da saƙo ɗaya: "Yaya, ina cikin aiki sosai, don Allah ki fahimta." Daga nan shiru. Shekaru suka wuce, Maryam ta koma rayuwa mai wahala. Ba ta da shago, ba ta da dukiya, tana aiki a gidajen mutane domin ta samu abinci. Amma abin da ya fi damunta shine yadda ƙanwarta ta manta ta. A gefe guda kuma, Hafsa ta canja a London, ta shiga sabuwar rayuwa, sabbin abokai. A hankali ta fara jin kunyar asalinta. Duk lokacin da ta tuna Maryam, zuciyarta na motsawa, amma sai ta ce, "Zan taimaka daga baya." Amma daga baya bata zo ba. Wata rana Maryam ta yi rashin lafiya mai tsanani, maƙwabta ne suka kai ta asibiti. A gadon asibiti ta kwanta cikin rauni, ta kalli sama tana tuna ranar da ta sayar da komai nata domin Hafsa. Ba ta yi kuka ba, ita ce kawai cikin rauni. "Ya Allah, ka kyauta." A wani dare mai sanyi a London, Hafsa ta zauna ita kaɗai. Ba zato ba tsammani, ta fara jin wani nauyi a zuciyarta. Ta buɗe wayarta ta kalli tsoffin hotunan su ita da Maryam. Nan take zuciyarta ta karye, ta tuna komai: ƙauna, wahala, sadaukarwa. Sai hawaye suka zubo mata. Ta ce, "Me na zama?" A wannan daren ne ta yanke shawara domin dawowa gida. Bayan kwanaki Hafsa ta iso Kano, amma garin bai yi mata kamar na da ba. Ta isa unguwarsu, mutane suna kallonta da wani irin yanayi. Ta tambaya da rawar murya, "Ina Maryam?" Wata tsohuwa ta kalle ta ta ce, "Ke ce Hafsa?" Ta ce, "Eh, ni ce." Tsohuwar ta sauke numfashi ta ce, "Kin makara, Maryam ta rasu kwanaki 3 da suka wuce." Duniya ta tsaya a idon Hafsa. Ta faɗi ƙasa tana kuka mai tsanani. Ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri, na makara." Amma babu wanda ya amsa. A ƙarshe Hafsa ta ziyarci kabarin Maryam, ta zauna a gefensa tana kuka kamar ƙarama. Ta ce, "Na sayar da zuciyana ne a lokacin da na manta da ke, amma ke kin sayar da rayuwarki domin ni." Darasi: wasu lokuta muna gane darajar wanda suka sadaukar mana bayan mun rasa su, kuma wasu kuskuren ba a samun gyara.